To yanzu wannan baɗalar da ake yayewa, ni na san cewa wallahi yana ɗaya daga cikin abin da Allah zai sa i dube mu da rahama, a sassauta mana wasu abubuwan kaba'iranmu da muke yi a fili, muna fito na fito da Ubangiji. In aka kau da su, wanda kai a bayan fage ka roƙi Allah, Ubangiji gafurin rahimu ne. Amma wa'annan ɗin ma yanzu saboda kawai an zo gwamnati, ka gane ko, ba su san yadda ake gwamnati ba. Ni kaga ai na mu'amala da matar shugaban ƙasa Aisha Buhari, na san menene gwamnati. Saboda haka abila ma ba wai irin wannan gwamnatin da suke ta kuci ku bani ba. Saboda haka duk abu in akwai masu experience a cikin gwamnatin, wallahi duk abin da gwamna zai, it must be accountable, dole a duba, ka gane ko, a san me, ka san me gwamna kuwa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafa da ni ɓacin rai ne, saboda abin da gwamnan jihar Kano ya yi mu ya zuban mana da kima da daraja. Kuma a matsayin Kano wanda ake ganinta na cibiyar addinin Musulunci a Najeriya da Afirka ma gabaki ɗaya, bai kamata a ce ya zo ya yi wannan kalaman a titi ba. Mu mun san gwamnati saboda mun raɓi fadar shugaban ƙasa. Farko ma subordinate ɗin gwamnatin gaba ɗaya, ina protocols? Idan gwamna zai tura saƙo, ai ba a titi ya kamata kaman wani common man a zo kawai ya zo ya faɗi magana kawai a titi. Idan gabaki ɗayanmu babu ma'asumi, idan wani yana yin ba daidai ba, gwamna sai ka kirawo shi, akwai guri kaza da guri kaza abubuwa ba sa tafiya along the line, a gyara. Amma a ce a whole gwamna ka fito titi kana cewa wai abin da ake ba daidai ba ne ba, ana kama mace da namiji a jefa su a mota, to kai ba malamin tafsiri ba ne ba, ba malamin addini ba. Abin da Allah yake cewa Alkur'ani, yake cewa huzuhu fagullu, ku danƙe su, summal jahima sallu, ku jefa su a wutar jahannama. Allah bai ware ba, shi Daurawa ɗabbaka a aya Alkur'ani. Sannan kuma ai Allah ya gaya mana Alkur'ani, inna ma amwalukum wa auladukum fitina, wato dukiya da 'ya'ya fitina ne. Yau an kai kadamin da a jihar Kano iyaye ma ba sa iya kula da tarbiyyar 'ya'yansu, kama ga yanda Daura wannan ike ta ƙoƙari da sassauta da sassaita lamaran aure da yanda za a samu garin nan ya samu sa'ada. Kuma sai mu fito mu dinga ƙaryar yunwa, ana fito na fito da Allah, ana ɓarna a doron ƙasa. Dukkan mu ba ma'asumi. In za ka yi ɓarnarka ka je ka ɓuya, ba wanda ya ganka, Allah gafurin rahimu ne, ka roƙe shi zai yafe maka. Amma a zo ana wannan badakalar, sannan kuma kai gwamna kawai saboda an kama wata murja, kai daga jin ma kalamin mahaifiyarta ka san inda akuyar gaba ta sha, ita ma ta bayan nan za ta so ta sha ruwa, ka san babu tarbiyya. Amma wai a ce gwamna irin na Kano, kai ba baka san littattafan tafsiri ba, baka san littattafan hadisai ba, baka san fiqh ba, baka san kai dai kawai Allah ya baka gwamna ka ban malamai. To ai ma'aiki dama ya faɗa, ya ce bai bar wata fitina a bayansa ba a barra alar rija'in mafi cutarwa absa mazaje minan nisa'i su ne mata. Ka taɓa ganin inda wannan hadisin ya bayyana ɓaro-ɓaro ma irin wannan lokacin? An zo an mai mana da gari yanda ka san ba garin addinin Musulunci ba.
Fernandes, ana ganin fa siyasa ce ta sa kuke neman mayar da allura garma, amma wannan batu ne na gyara kayanka da batu ya biyo ta kai.
To ai ni ba ruwana, ni national politics nake, ina ruwana da siyasar Kano ko wani abin nan, a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Ane ma maganan ni in za a ƙwato ma national cake ɗinka a federal, ni zan iya zuwa in buga teburin ƙwato maka kana, ina ruwana da wani ko a cikin gwamnati nake. Allah ne ya ce iqdilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci. Baka ga kaina di yayi furfura ba saboda research da bincike. Ni bana shiga, amma ni na yadda addini na gaba ike min fiye da komai. Saboda haka in ka ga na zo a ba magana nake ta son zuciya ba, saboda magana kake yi ta abin da ko bayan ranka za a tuna da kai. Ni ba abin da idame ni da siyasa, kai da kanka ka sani duk ɗan adam Allah ya bashi common sense. Abin da gwamna i bai kyauta ba, domin in ya kira Daura nan shi ya bashi aiki fa. Saboda haka in yana ganin akwai wani abu da ake yi ba daidai ba wajen waje kaza da waje kaza, shikenan.
Amma saboda an kama wata 'yar TikTok, amma yanzu an zo an kori mutum mai daraja wanda Hizba fa aikin Allah suke, me suke samu? In ka ji budget ɗinsu, ba su ba ministry ba ce guda, ka gane ko? Wani board ne ma a cikin ministry na a under ministry of abin nan suke shari'ar musulunci. Saboda haka ba su da wani ma kataɓus, aiki ne kawai da in za ka yi, za ka yi shi jihadi. Saboda haka duk wasu suna cewa, wasu wanda ba su ma fahimci addini ba suna cewa wai ai da Daura bai sauka ba. To akan ai shi ba ma'asumi ba ne ba, shi ɗan adam ne kamar mu. Saboda haka dole in an masa abin da aka ɓata masa tun from day one da bai sauka ba, wannan da aka zo ana ta raina mutane hankali a wajen kaman yarinyar, kaga wannan ya nuna aikin Allah yake. Amma tunda kuma masu garin suka fito suka yi magana a cikin kakkausan murya, saboda haka ba su karanta wannan ayar da na gaya maka ba. Allah ga yanda ya ce in an kama jabberi, huzuhu fa gullu, ku danƙe shi. Allah ya ce ba wani, ko ka taɓa ji an ce duk wutan nan da Allah yake cewa akwai lazza, akwai sakara, akwai ka taɓa jin an ce ga ta mata ga ta maza? Ai su mujrimai da fasikai Allah haka zai haɗa su ya musu hukunci. Kai barin gaya maka, Allah fa bai halicce mu dan wasa ba.
To amma ana ganin cewar watakil da ya tsaya bai yi gaggawa ba, an bi abun a sannan an zauna a teburin sulhu an yi tare da tsifa, da abin zai haifar da ɗa mai ido.
Yanzu ya rage na gwamnati, ya rage na gwamnati sai ta yi amfani da yanda za ta yi ta dawo da shi, domin ta san shi aikin Allah yake yi. Saboda haka ina shi Ubangiji fa no go area ce. Duk wannan abin da kake, akwai wanda zai shekara annabi Nuhu shekara 900, shekara 60 ne ko 70 ka koma kuma in kai gan ai ba a fito na fito da Ubangiji. Duk inda kake gani ka zauna lafiya. Yanzu ni baka ganni ba, ina na san ana wani yunwa, ina na san wani problem ɗin da ake ciki a Najeriya? Ba wani abu ba ne. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuqu min haythu la yahtasib wa man yatawakkala ala Allah. Duk rintsi ka riƙe Allah da manzon Allah, wallahi wannan karnin sai ya zo baka san abin ma da ake ciki ba, sai dai amma kuma sai ka tsarkake zuciyarka duba da koda kana da wannan. Shi isa kaga mutane suna shan wahala, an yi losing ground, an saki Allah ne, an yadda cewa wani ne zai maka wani abu. To yanzu wannan baɗalar da ake yayewa, ni na san cewa wallahi yana ɗaya daga cikin abin da Allah zai sa i dube mu da rahama, a sassauta mana wasu abubuwan kaba'iranmu da muke yi a fili, muna fito na fito da Ubangiji. In aka kau da su, wanda kai a bayan fage ka roƙi Allah, Ubangiji gafurin rahimu ne. Amma wa'annan ɗin ma yanzu saboda kawai an zo gwamnati, ka gane ko, ba su san yadda ake gwamnati ba. Ni kaga ai na mu'amala da matar shugaban ƙasa Aisha Buhari, na san menene gwamnati. Saboda haka abila ma ba wai irin wannan gwamnatin da suke ta kuci ku bani ba. Saboda haka duk abu in akwai masu experience a cikin gwamnatin, wallahi duk abin da gwamna zai, it must be accountable, dole a duba, ka gane ko, a san me ka san me gwamna kuwa ya kamata ka yi respecting ɗinsa. Amma ba wai gwamna ma irin na Kano ka zo kana magana a fusace kuma a media, wannan is very wrong.
To ana ganin cewar a lokacin da ya wannan magana akwai maganganu da ya da dama waɗanda suke na alkhairi ko kuma na ɗaukar hankali. Wai duk ba ku kalli waɗancan abubuwa ba sai wannan da kuka yi ƙoƙarin wuta, wato rura wutar rikici a kansa.
Ba abin da idame ni, na faɗa maka ni national politics ne. Ni abin da nake duba menene aikin da Hizban nan take yanzu. Akwai ita ɓarna category category ce. Akwai wanda shi in ka sa shi a Hizba ɗin nan ba zai iya maka abin da Daura nan ike ba. Wani dama da bakinsa zai ce Allah ya kyauta, wani addu'a zai yi. To amma tunda an samu mutumin da gurin ya aikin ya dace da shi, gun ya karɓe shi, kuma yake aikin tsakani da Allah, kaga ai bai kamata a dinga sagan masa da gwiwa saboda ya kama wata wulakantacciya yar tasha a ce kuma duk fa shine sababin. Ba ta zo tana ikirari ba su ne gwamnati, su ne waye. To saboda haka kaga yanzu in dai ba so ake kuma kai ɗan jarida da kake wannan tambaya a ɗauko irin su Murja a ba su Hisba, idan kuma aka ɗauko ko su G Fresh ɗin su waye, kaga sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, mun san inda aka dosa. Amma in dai magana ake yi ta doron gaskiya, sai an ɗauko malami masanin Allah wanda isan doka, kuma ga abin da na gaya maka Alkur'ani, ga abin da hadisin manzon Allah ya ce, ba magana na zo na faɗa ta san raina ba.
Na saƙon fa na ƙarshe.
Ai Alhaji, saƙonmu kawai na ƙarshe a gyara wannan abin, saboda ina tabbatar maka da cewa yanzu gwamnatin gabaki ɗaya ta yi losing ground. Ba wani wanda ai in dai ka san kanka, addinin ka ya fi maka duk wata siyasa. Ni ina magana ne tsakanina da Allah.
Ba wai ina, I speak from my mind, ba wai ina faɗa maka abin da wani dan eye service ko wane ne ko ai ka gani gwamnati nake suka. Idan mai san abin duniya kuma ko a cikin gwamnatin nake, wallahi tallahi in tai abu zan zo in faɗi gaskiya domin in haɗu da Allah lafiya.